نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa wanda suka halarci wannan guri, muna yi musu fatan alkhairi, muna kuma taya juna murna na halartar wannan babban majalisi na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi masoyi shi yake zuwa gurin masoyi, muna masoyi shi yake zuwa gurin masoyansa. Duk wanda aka ce ga wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ba ma gayyata sa aka yi ba, kawai ji yayi ana sautin lasifika ya ji ya zo, ba dan komai ba saboda yana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wani yana tarransa a ɓace, ya an hana shi bacci, an takura masa, ko kuma a'a an faɗi darajojin manzo Allah wanda baya so a faɗa. To saboda haka Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya ƙara mana soyayya manzon Allah. Kuma shi wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda ai tun safe ake maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan guri, domin tun safe ake karanta alqur'ani, ake karatun alqur'ani a wannan guri. Kuma ga baki ɗaya alqur'ani maulidin manzon Allah ne, ga baki ɗayansa alqur'ani maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, domin duk abin da za a faɗa yana cikin alqur'ani. Duk abin da za a faɗa ba dan ya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ai sai a ce ana gama karanta alqur'ani shikenan sai a rufe Fatiha tashi, an gama maulidi, duk abin da za a faɗa yana ciki. To amma kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, yake cewa wata atadu ayil mustafa laysa nafiya fa laysa al-ushru al-ushru ma fi sahaifi. To saboda haka ke cewa darajojin wannan Allah sallallahu alaihi wasallama ba abu ne mai yiwuwa a iya ƙididdige su ba. Ke ushirin ushiri, ushirin ushiri ma ba a kawo su a cikin littattafai ba, babu su a cikin littafi. Ushirin ushiri, abin da ake nufi da ushirin ushiri, a cikin 10 a ɗau ɗaya, ɗayan kuma shi ma a raba shi 10 sannan a ɗau ɗaya, to shine ushirin ushiri. To saboda haka ko kamar wannan ushirin ushirin babu shi a cikin duk abin da darajojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a kawo ushirin ushiri ba a cikin littattafai, duk abin da ake faɗa. To saboda haka shi sa darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba za a iya ƙare ta ba a ce ta kai ƙarshe, wai ko an faɗi iya adadin abin da za a faɗa, a sai dai kowa ya iya ƙoƙarinsa ya faɗi iya abin da zai faɗa. To saboda haka idan muka duba Alƙur'ani mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Alƙur'ani shine wanda ya bayyana da dalilai, ya zo da dalilai na manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka sai zamanto wanda a lokacin har aka gajiyar da Larabawa, duk da irin fasahar da suke da ita, suna da fasaha za su ta waƙa da menene da shauransu, amma Alƙur'ani ya gajiyar da su. Allah ya ce su zo da ayoyi guda 10, sun kasa zuwa da su. Fato da ashari suwarin muftariyat, ku zo da surori 10 a jere, sun kasa. To ƙarshe ne aka ce to su zo da sura guda ɗaya, fatu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. To saboda haka ɗayar ma ta gagara, wanda Larabawa saboda tsananin basira da suke da ita, suna da fasaha, suna da fasaha, amma Alƙur'ani su kawo misalinsa ya gagare su. An ƙalubalance su akan wannan, wanda a irin basirar da suke da ita ta waƙoƙi, waƙa akwai wata rana kuma su waƙansu ba wai tsaya za su rubuta ba, a istijalar suke yin ta a take a wannan lokacin da aka gayyace su, lokacin da ake buƙata a wannan lokacin za su yi waƙa. Wata rana akwai lokacin da wani balarabe ya tashi ya yi waƙa, ya yi waƙa, sai da ya waƙa 100, sai da ya baiti 100, wani ƙaunin ma aka ce sai da ya baiti 1000. Ya ce idan da akwai wanda zai maimaita wannan baituka da na yi yanzu, zan ba shi dinari 100. Wani ya miƙe, da ya miƙe nan take, a take bai ƙirƙiro wa'annan waƙar, a take wani ya miƙe ya maimaita wa'annan, shi ma ya ƙara nasa 100.
Shi ma a take kirkiro tasu 100 ya ƙara. Wani ya ce shi ma idan an samu wanda zai maimaita wannan zai ba shi dirhami 200. Wani ya tashi shi ma ya yi wannan baitoci 200 ya ƙara nasa 100 suka zama 300. Ya ce idan da akwai wanda zai yi wannan to shi ma zai ba shi dirhami 300. A taƙaice mace ta tashi a wannan lokacin, mace ita ta tashi ta yi wannan baitukan 300 kuma ta ƙaro nata 100. Ta ce idan da akwai wanda zai za ta ba shi dirhami 400, to a nan ne a bayan tsaya aka samu wanda zai tashi. To wannan ana nunawa cewar yadda Larabawa suke da basira, suke da fasaha, kuma basira da suka samu ba ko sun same ta ba ne don wani abu, a'a, sun same ta saboda manzon Allah ya fito cikin su, darajar manzon Allah suka samu. Balarabe ne zai kalli guri, yana da irin maganganu da zai gaya wa gidansa. Wata rana akwai wani balarabe, saboda irin fasahar da suke yadda ya junansu da su sai 'ya'yansu wani abun ma suke iya gane shi. Wata rana wani ya tafi, ya fita daji irin farauta, yana farauta, sai ya haɗu da wani ya ce zai kashe shi, zai kashe shi. A me ne ma kaza kaza? Ya ce ai shi kashe shi zai. Sai ki to ga wasiya zan baka. Ya ce to ta ni kawai abin da nake so idan ka je ƙofar gidana kawai nake so ka je ka ce ala ayyuhal binta da inna abakuma, kawai abin da nake so ka faɗa kenan. Ya ce a dan wannan kawai zai sa takobi ya sare shi. Bai san cewa wannan wata inkiya ce tsakaninsa da shi da gidansa ba, a gidansu suke da irin wannan. To kuma kowane gida na Laraba suna da irin wannan basira abin nan ɗin inkiyar tasu. Saboda haka da ya kashe shi sai ya zo ƙofar gida, yana zuwa sai ke cewa ala ayyuhal bintani inna abakuma, ala ayyuhal bintani inna abakuma. Saboda haka suka yi qatilan ku zaki sai biman atakuma. Saboda haka sai aka fito da gudu aka riƙe shi, aka ce suka ce ka kashe mana uba, ka kashe babanmu. Ya aka kuka ce na kashe? Suka ce ai kawai ga abin da ka faɗa kawai da kanka zo ka faɗa. Saboda haka aka bincike ko ya kashe shi ma aka je aka kashe shi. To saboda haka amma Larabawa duk da haka Alƙur'ani ya gaji da su, sun kasa kawo aya ɗaya ta Alƙur'ani. To ƴan uwa, sai zamanto Alƙur'ani yana da daraja, darajojin Alƙur'ani ba su misaltuwa. To duk abin da ya zamanto Alƙur'ani ya ba da tarihin tun kafin a halicci duniya. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Tun kafin ma a halicci mutum Alƙur'ani Allah ya ba da labari a cikin Alƙur'ani, ya ba da labarin Alƙur'ani. Kuma Alƙur'ani shine wanda ya zamanto idan ka karanta harafi ɗaya Allah zai baka lada 10. Idan koyon ma Alƙur'anin kake yi, to a wannan lokacin wanda yake koyon Alƙur'ani shi ladansa ma ta lungu, ladan karantawa lada 10, kana da kuma wata lada 10 ta koyon da kake yi. Koyon Alƙur'ani shi kansa ana baka lada kafin ka iya tukuna wannan, saboda kana so shauƙin ka so ka iya shi, to shi ma wata lada ce daban na musamman, banda kuma ladan karantawa da kake yi. To saboda haka yana da kyau mu dage akan Alƙur'ani. Kuma haramun ne mutum ya ajiye Alƙur'ani a gidansa baya karantawa. Haramun ne mutum ya ajiye Alƙur'ani a gidansa baya karanta shi. Saboda haka wannan ya zama to yana daga cikin kamar ka ajiye shi ne ka juya masa baya. To saboda haka ana buƙatar a ce ko da yaushe ana yawan mutum yana ɗauka yana karantawa, ko da sura ɗaya ɗaya ne yana karanta shi. To wannan shine abin da ake so ya zamanto, domin Alƙur'ani nan shine wanda ya tabbatar mana da musulunci, domin komai a cikin Alƙur'ani aka same shi. Da yan uwa, wannan Alƙur'ani, mu riƙe Alƙur'ani, kuma yana da darajoji, na da falala, domin idan wata matsala ta same ka, ko me kake yake ya dame ka, idan ka koma Alƙur'ani za ka samu abin da kake so a cikin Alƙur'ani. Ma farada na fil kitabi min shay'in, babu wani abu da babu shi a cikin Alƙur'ani. Min ɗin nan aka ce litta qalili, min din ne na litta qalili, komai kankantar abu babu abin da Allah bai zo da shi, babu abin da Alƙur'ani ya bari, ba abin da bai zo da shi ba. Wata rana wata mata ta ji labari, ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alƙur'ani, ya karzo nan Ma faradna fil kitabi min shay'in. Sai ta ce yawwa, alhamdulillah. Sai ta ce dama ni gurasa nake yi, ina gurasa kuma faɗuwa nake, ba na cin riba a gurasa ta. To tunda Alqur'ani an ce babu abin da babu shi a cikin Alqur'ani, to bara in je in ce Annabi ya gaya mun inda ake kwaɓa gurasa a cikin Alqur'ani dan in sa riƙa cin riba. Sai ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, na je ka karanta wata aya, to sai da haka an ce babu abin da duk ba abin da Alqur'ani bari, ko me akwai shi a cikin Alqur'ani. Manzo Allah ce haka ne. Tace to ni gurasa nake kuma faɗuwa nake, so nake inda Alqur'ani ya faɗi, ya gaya, ya faɗi yadda ake kwaɓa gurasa, wala Allah kila kwaɓa gurasa cikin Alqur'ani ta fi tawa, na iya cin riba. Yace ƙwarai ko haka ne, zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo nan da ita, sai ce ke kaɗai ce mai gurasa a unguwan nan? Ta ce a'a. Ina da ina ake gurasa? A ce guri kaza ana yi, guri kaza ana yi. Yace aje a kirawo su. Da aka je aka tattaro waɗannan mata waɗanda suke yin gurasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da su. Sai ce ke ya kike kwaɓa gurasa? Sai ta ce ina kwaɓa kaza nake yi, kaza nake, kaza nake, kaza nake. Sai fa ya kike yi? Kaza nake, kaza nake, kaza nake da sauransu. To saboda haka sai ta ji gaba ɗaya da abin nan da aka gama, suka gama gaba ɗaya, sai ta ji cewar ita ba irin yadda take yi ba ne, sun fi ta iyawa. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kin koya ya kin ce da ake gurasa ke yi, an je ne kin ce da ake yi? Ce to dama Alqur'ani cewa yi fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamu. Saboda haka kin ga Alqur'ani gurasa ta fito, ki tambayi masu ilimi. In ka kasance baka da ilimin abu, ki tambayi masu ilimin. Alqur'ani ne ya faɗi wannan. To saboda haka duk abin da kake, Alqur'ani ba abin da bai bari sai ya bayyana maka da shi, ba abin da ya bari sai ya bayyana maka da shi. Idan damuwa ce ta maka yawa, idan kana cikin damuwa, ko talauci ne maka ya dame ka, ko me ya maka ya dame ka, ko rashin lafiya, ko wani abin nan, ko menene, idan ka riƙe Alqur'ani sai Allah ya baka mafita. Idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min al-hammi. Idan ka zamanto, idan kunta fi hammin, kana cikin wani bacin rai, wata damuwa, wa gammin da baƙin ciki, wa karbatin da wani wasifa, to faqra kitaballahi tanju min al-hammi. Karanta Alqur'ani za ka tsira da duk wannan bacin ran da baƙin cikin da damuwa da duk take damun ka. Ka karanta wannan. To saboda haka ɗan uwa, wannan kaɗan kenan daga cikin falalar Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da kyau. Saboda haka idan aka ce an zo an karanta, dole tun maulidi ke zama tun maulidi dama karatun Alƙur'ani shine kan gaba. Idan aka karanta Alƙur'ani to an gama maulidi. Ko sura ɗaya aka karanta Alƙur'ani an gama maulidi. Saboda haka domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance mu'jiza ce ta Alƙur'ani, komai mu'jiza Alƙur'ani an da sallallahu alaihi wasallam ta cikin Alƙur'ani. An tambaye Nana Aisha halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tace kana kulquhu Alƙur'an, tace dabi'o'insa Alƙur'ani. Saboda haka Alƙur'ani su ne abin da ake so in ana son a gane waye manzon Allah, a tafi cikin Alƙur'ani. Ana so a gane manzon Allah, a tafi cikin Alƙur'ani. To saboda haka yan uwa, wannan shine kaɗan daga cikin abun nan ɗin manzon Alƙur'ani da muke abun nan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mutum ne wanda yake kasance mai yin kyauta wadda ba wanda ya isa irin kyautar da manzon Allah yake yi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine annabin da babu wani annabi irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana dukkanin annabawa dama share fage suka yi na zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin annabawa share fage suka yi, kuma annabawa suka nemi kowannensu, babu wani annabi wanda bai nemi cewar ina ma a ce ba annabi aka yi shi ba, a'a an yi shi a cikin al'ummar manzan Allah, ya kasance a yana cikin al'ummar manzan Allah. Domin al'ummar mu, al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne khairu ummatan, kuntum khairu ummatan ukhrijat lin-nasi. Saboda haka mu mun kasance mu ne mafificiyar al'umma akan dukkan wata al'umma. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ulama ummati khairu min anbiya'i bani Isra'ila. Yace malaman al'ummata, malamai na cikin al'ummata sun fi annabawan bani Isra'il, sun fi annabawan bani Isra'il. To saboda haka sai zaman to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Wannan mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkanin annabawa ba a taɓa samun wani annabi da zaka ji an ce yayi maka kyautar aljanna ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fati, ya yi fati yana da sahabbai 120,000, wanda kaɗan suka rage daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su kai adadin annabawan da aka yi. Domin annabawa Allah maɗauki sarki ya yi annabawa 120,024. A cikin 120,024 nan aka cire mursalai 313. A cikin wannan 313 aka cire ulul azmi minar rusuli, shine Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, sai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah. Wannan su biyar aka fitar da su wanda suka kasance su ne ulul azmi minar rusuli. To a cikin ulul azmi minar rusulin ma su biyar, su hudun nan, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, ba za su iya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ba. Domin soyayyar Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta share duk wa'yancan. Domin dukkanin littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo masu, ya aiko masu, Alqur'ani na zuwa duka ya kaɗe wa'yancan littafan aka share. Domin littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, littafi littafi, irin misali a ce an saukar littafi daga sama irin su Attaura, Injila, Zabura da sauransu. Saboda haka Suhufi Ibrahim ɗin nan da waye, littafi 104 haka Allah ya saukar, 104. To amma dukkan su zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duka Alqur'ani ya shafe wa'annan. Sai ka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to daga wannan lokacin duka babu wani littafi da za ka yi imani da shi, babu wani annabi da za ka yi imani da shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma sai zaman to gabaki ɗaya Alqur'ani ya haɗe wa'annan littattafan gabaki ɗayan su, dukkanin su labaran su yana cikin Alqur'ani. Domin idan ka duba tun daga farkon halitta, Alqur'ani shine ya kasance mai ba da labari, kamar a ce da kai ai fi'il madi, mudari'i, mustaqbal, fi'il amri. To haka Alqur'ani yake. Ya zama to madi, ta abin da Alqur'ani, ta abin da ya wuce Alqur'ani ya ba da labarinsa. Abin da aka yi tun kafin a halicci duniyar shi Alqur'ani ya ba da labarinsa. Abin da za ake ciki a lokacin Alqur'ani yana ba da labarin kaza zai faru, kaza zai faru, kaza zai faru. Alqur'ani yana ba labari har kuma iya zuwa yau, da abin da muke yi Alqur'ani yana ba da labarinsa. Saboda haka idan wani zai ce, ah, to an ce ai ba to kuma Alqur'ani ya ba da labarin, to ina maulidi a cikin Alqur'ani? To sai ka ce da shi a cikin Alqur'ani Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wannan shine maulidi a cikin Alqur'ani, da falalar Allah da rahamarsa. Saboda haka ku farin ciki da wannan, shi ya fi alkhairi akan abin da kuke tarawa. Babu wata rahama da alkhairi da jin ƙai sama da samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, dan me kake azumi ranar Litinin? Sai ce ina yin azumi ne don godiya ga Ubangiji ranar aka haife ni. Saboda haka wannan shi ma maulidi ne, farin ciki ne da maulidi akan an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana maulidi da wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda lokaci ɗaya zai ce wani dan aljanna ne, kuma ta tabbata, aljanna ta tabbata a gare shi, aljanna ta tabbata akan wannan. Idan ya ce da kai wani dan aljanna, irin su ka shiga suna bayan wancan fa asharatul mubashirin fil janna, su wancan asharatul mubashirin fil janna ba wai iya su kadai ne annabi ya wakilta da aljanna ba. A'a, su Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokaci ɗaya ne, a take a lokaci ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jero su. A lokaci ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jero su, ya ce Abubakar fil janna, wa Umar fil janna, wa Usman fil janna, wa Ali fil janna, wa Abdurrahman bin Auf fil janna, wa Sa'ad bin Abi Waqas fil janna, wa Zaid wa Sa'id bin Zaid fil janna, Zaid bin Zaid fil janna, wa Abu Ubaidah bin Jarrah fil janna, wa Talha bin Ubaidillah fil janna, Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su wa'annan guda 10 haka manzo Allah ya kawo su a jere. To shi sa wa'annan suka fi shahara ake asharatul mubashirin bil janna, amma ba iya su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa albishi da aljanna ba. Ukasha zuwa yi wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huduwa yana cewa in akwai wanda ne wa wani laifi ko wani abin nan ya gaya mun, ya mun ya gaya mun ko ya yafe mun, ko kuma in abin da zai rama ne ya rama, waye kaza kaza. Ukasha a lokacin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huduwa ne kamar taban kwana a wannan lokacin. Saboda haka Ukasha ya miƙe ya ce ya Rasulullahi, ai lokacin da aka je yaƙi, ya Rasulullahi, tun da ka je za ka kai duka na taguwar ka ka da ke ta, ka same ni a baya, ka same ni lokacin da kai wannan duka. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Bilal, ɗauko bulala, kawo Ukasha ya rama dukan da na yi masa. Aka kawo, sai Ukasha ya Rasulullahi, a lokacin ba riga a jikina, babu riga a jikina ya Rasulullahi. Sai Annabi ya ce to, Annabi sai cire rigarsa akan Ukasha ya rama dukansa. Ukasha yana karɓar bulala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire rigarsa, yana cire rigarsa Ukasha sai rungume manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zubace shi. Manzo Allah Ukasha yake tambayar sa, ya Rasulullahi, me yasa kai aikata haka? Sai ce ya Rasulullahi, dama na yi haka ne kwadayin daga jikinka ya Rasulullah, kwadayin daga jikinka ne yasa da aikata haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku duba dan aljanna, an ba shi aljanna. Kwadayin ya ga manzo ya ga wannan an ba shi aljanna. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana idar da sallar asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga masallaci. Yana fitowa sai kawai sai ya fita. Sahabbai tunanin su ko ta buƙata ce ta fito da manzo Allah gida zai shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fita ba gida ya shiga ba, sai kawai ya fita. Ba su sani ba, shiru shiru, rana ta daga ba a ga manzon Allah ba. Suka aika gida suka ce ai uwa mai shigo wajen da ya tafi sallar asuba bai shigo gida ba. Hankalin sahabbai ya tashi, yini guda ba su ga manzon Allah ba, ai ba kwanciyar hankali, ba zaman ba kwanciyar hankali. Saboda ƙauna da soyayya, idan ba su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba lokaci dan lokaci kankane, to hankalin su fa tashi yake. Wannan dalilin na ƙauna da soyayya da suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce fatarsa suka samu ɗaukaka da daraja, ita ce ta ɗaukaka su. Kuma duk wanda ya yi irin wannan sai Allah ya ɗauka shi. Idan muka duba duk Shehu Ibrahim ba wani abu ba, ƙaunar manzon Allah, daraja da ya baya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ƙauna da yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ta ɗaga Shehu Ibrahim, ita ce ta ɗaukaka shi. Ba wai wani abu ba, Shehu Ibrahim ba kuɗi yake bayarwa ba, ba wai ilimin sa ne kai a ba'a, ƙaunar manzon Allah ita ce ta sa idan yanzu aka ce yau ga ranar maulidin Shehu Ibrahim, sai kamar duniya ta haɗu a gurin. Saboda ne darajar manzon Allah, darajar manzon Allah, saboda ƙaunarsa da manzon Allah. Izzul abdi izzu malikihi, haka shi Ibrahim yake faɗa, izzul abdi izzu malikihi. To saboda haka sai suka tafi, aka ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalin sahabbai ya tashi, ba a san ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ba. To a nan ne sai aka ce to ai kamata a tafi nema, a tafi neman manzon Allah ina ya shiga. To a nan ne shine aka tashi aka tafi neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka rarraba, akwai wannan da wani da wani ku yi waje kaza, wani da wani ku yi waje kaza, wani da wani ku tafi ne waje neman waje kaza. To a nan ne sai na Abi Huraira ya tafi yana nema, ana nema, sai ji wani lambu. Yana shiga cikin lambun sai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwance, ya samu inuwa kawai ya kwanta. Ya ce a Abu Huraira ya aka yi? Ya ce ya Rasulullahi, sahabbai duk hankalinsu ya tashi, duk hankalinsu ya tashi, me ya faru ya Rasulullahi? Ba mu ganka ba tunda aka yi sallar asuba ya Rasulullahi, ba mu ƙara ganin ka ba, ba mu san inda ka shiga ba. To sai da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗau takalmansa ya ce Abi Huraira, karɓi takalmi na wannan ya zama shaida, ka tafi duk wanda ka haɗu da shi in dai ya yi imani da Allah ya yarda ni manzon Allah ne, ka gaya masa ɗan aljanna na ba shi aljanna. Ka zo ta da kyauta duk kawai takalminsa aka ba shi, wannan takalman ya zama shi ita ce shaida, takalman ya zama shaida. Wannan kawai a takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ai wai ka tabbatar da cewa eh daga manzon Allah abin nan din yake saƙon. Saboda haka Annabi haka shi ya ma aikawa ma ka je duk wanda ya haɗu da shi in dai musulmi ne to kawai an bashi aljanna.
To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kaɗai yake yin abin da idan yayi Allah ba zai ce a'a ba. Amma duk wani annabi idan yayi abin da Allah bai ce ya aikata ba, ya aikata yana ganin kamar yayi daidai, to saboda haka sai ya haɗu da matsala. Domin Annabi Yunusa ba wani abu ya kai shi cikin kifi ba, ba wani abu ya sa ya abin nan ya haɗu ya sa ya shiga cikin kifi ba. A'a, abin da ya sa shi shiga cikin kifi, saƙon a'a an yi masa bayani cewa za ya roƙi Allah akan a halakar da al'ummarsa domin taƙi musulunta, taƙi binsa. Saboda haka sai zamanto aka gaya masa cewa lokaci zuwa lokaci kaza za a halakar da su. To bai bari an ba shi izini ya fita ba kafin lokacin. Saboda haka shi sai gaban kansa shine ya fita. To saboda haka shine wannan fitar da yayi ita ce ta janyo masa ya samu wannan matsalar har ya shiga cikin jirgi. Aka samu matsala a cikin jirgi, yana tangal tangal, aka ce akwai wanda yake tafiya ta saban Allah a ciki. Aka yi ƙuri'a, ƙuri'a ta faɗa kan Annabi Yunusa. A ƙarshe dai aka jirlo shi, aka jefa shi cikin teku, kifi ya haɗe shi. A da haka ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shine haka Ubangiji ke cewa laula an yakuna minal musabbihin la labisa fi badanihi ila yawmi yub'asun. Ba dan ya kasance cikin masu tasbihi ba, yana faɗan haka sai Allah subhanahu wa ta'ala sai aka wullarci, aka kifin ya zo bakin gawa ya fito da Annabi Yunusa. To saboda haka ba dan wannan tasbihi da ke la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ba dan wannan da ya ba, to saboda haka da ya tabbata a cikin kifi har zuwa lokacin da za a tashi alkiyama. To saboda haka ɗan uwa, babu wani abin da za ka yi, babu wata soyayya wacce za ka nuna sama da soyayyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah shi ya so manzan Allah kuma ya nuna cewar ka so manzan Allah. Idan dai har za ka so manzan Allah, to Allah zai so ka. Matuƙar za ka so manzan Allah, to Allah zai so ka. Idan ko ba za ka nuna baka ƙaunar manzan Allah, Allah ba zai ƙaunace ka ba, Allah baya son ka. Domin me? Baka son masoyansa, baka san masoyinsa. To domin Allah subhanahu ta'ala shi nuna Annabi suna wa ma atakum rasul fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ku aikata, kai tsaye kawai aikata, daga Allah ne kawai. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kar kai kaza, to kawai kar ka aikata, kar kai. To saboda haka Allah subhanahu ta'ala shi ba manzan Allah wannan garanti na wannan. Babu wani annabi da ya samu irin wannan dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zamanto lokacin da za a yi kowane annabi, Annabi Musa da za a yi abin nan da shi, da za su yi munajati da Ubangiji, ai a ɗin Sina suka yi munajati da Ubangiji, a nan a ƙasa da suka yi munajati da Ubangiji. To saboda haka irin wannan, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala kiran sai sama, saman sama, Allah ya kira su saman bakwai, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, bakwai. A can suka yi munajati da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma da ya zo lokacin da aka zo, sai da aka zo lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya za mu manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a ɗakin, a gidan Umma Hani, ɗan uwarsa, yar sai bi a Sayyidina Ali, ɗan uwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya je ganin ta su gaisa, ya gaida ita, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai zumunci, mai zumunci, domin sai da kamar yadda Allah subhanahu wataala, yadda lokacin da wannan mala'ika Jibril ya same shi a garin Hira lokacin da yana ibada. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka masa iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ya ce ma ana biqari, ya ce ali bai ma mai karatu ba ne. Aka kama shi, aka matsa shi, domin me? A wannan matsa da aka yi masa, a dan ya zama to karatu ba haka kawai ake samun sa ba, ba haka kawai kana kwance ake samun karatu ba, sai an nuna maka cewa karatu sai ka sha wahala sannan za ka sami karatu. To saboda haka wannan zai zama to aka ƙara matsa shi, ya ce ma ana bi ƙari'in har sau uku. Saboda haka sannan shi iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. To saboda haka iqra bi rabbikal akram allazi khalaqa insana min alaq.
To saboda haka wannan ya zamanto annabi ya samu to da ya tashi saboda wannan firgitar da ya yi na ganin mala'ika, da ya je gida mai sai da Khadija ta gaya masa cewa ta yake cewa wallahi yana tunanin ko wani abin nan abin da ya same shi ko wani aljani ne ko mai. Ta ce kalla, ta ce na lan yanzu kallahu abada, Allah ba zai tabar da kai ba. Innaka latasillur rahima wa tuqirru dhaifa. Saboda haka wa inna mahallu shahid wa innaka latasillur rahima, kana sadar da zumunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sada zumunci ne, yana sadar da zumunci, yana zuwa gidajen ƴan uwansa da ƴaƴansa da waye yana zuwa. To a nan wannan zuwan a irin nan ne aka je aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu ya sallama da shi, ya fito ya ce Ubangiji yana son ganin ka, za ku yi munajati da shi. A nan ne aka kwantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tsaga cikin sa, aka ƙara wanke wannan, aka fito da zuciyarsa, aka sake wanke ta. Wannan shine na uku. Wa'insu malaman sun ce na biyu ne, domin a lokacin da yake kiwo a gidan wannan Halimatu Sa'adiyya, lokacin da ake renonsa a gidan Halimatu Sa'adiyya, ya tafi wajen kiwo, an kama shi, an yanka cikinsa, an fito da wani tsokar, an wanke zuciyarsa, an wanke cikinsa, aka mayar, aka dinke, aka mayar. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aiki lokacin da yake cikin garin Hira, lokacin da yake cikin yake ibada, sanda mala'ika Jibril ya zo masa da wahayi, nan ma an ce an tsaga cikin sa, an fitar da wannan anyan abin nan. To wannan ita ce ta uku in ji istimala ba. Wai suka ce a'a wannan na biyu ne. To saboda haka daga nan ne suka yi tafi, aka tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kawo masa baraka, ya hau zuwa Baitul Muqaddis. Wannan ana so ne a nuna wa su ne su annabawa sun roƙi Allah, suna so su ce ina ma a ce su ba annabawa aka yi su ba, a'a an yi su a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai Allah subhanahu wataala sai tara musu annabawa a Baitul Muqaddis, sai tara annabawa nan su 124,000 nan, sai Allah subhanahu wataala ya tara su a wannan bagire, ya tara su gabaki ɗaya. To saboda haka da aka tara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wayannan annabawa domin wancan burin nasu na su ga manzon Allah, na su ga manzon Allah ya tabbata. To saboda haka sai zamanto suna so su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah subhanahu wataala da za a Isra'i, sai su yi Isra'i da manzon Allah zuwa Baitul Muqaddis kafin a yi mi'rajin tukuna zuwa sama. To saboda haka da aka zo na aka kawo aka haɗa shi zuwa aka tarar annabawa gaba ɗaya 120,000 nan sun halarta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shige gaba ya yi masu sallah. Shine ake cewa al-anbiya'i jami'uhum ahya'u lamma ata baitul muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wala'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma. To sai da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabawa gaba ɗaya an kawo masa su a Baitul Muqaddas. Dan da ya zo Baitul Muqaddas ja'u, an zo masa da annabawa ana duka sun zo. Sallah bihim wa hum ladayhi wala'u, yayi sallah tare da su, shine yake jibanta su da sallar. Kana al-imamu wa kulluhum ma'muma, manzo Allah ya zama to shine limami, su kuma suka zama to dukkanin su mamu. To sai da haka kasancewar su yi sallah annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma an nuna musu cewar annabi shine jagora, shine jagora domin ne ya kasance ya zama to da shi ne an tara mashi su gabaki ɗaya sun yi limanci. Amma yanzu wai sai a ce a wai ai annabi ai shikenan ai ya mutu, ai ba wai an ce annabi ya zo da wai a wai ai wai kajo ya biɗa ce ya a ce annabi ya zo wai guri bayan annabi babu shi ya rasu ya yi wai. To gashi ai Allah ya tara dukkanin annabawa, an tara su kuma a raye aka kawo su, ba kowai a mafarki ba abu na a'a gaba ɗayan su da jikinsu da koya aka kawo su, suka zo kuma suka yi sallah tare da shi. Dan ga a wannan tafiyar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ga annabi Isa a cikin kabarinsa yana sallah a wannan lokacin.
Yana sallah cikin kabarinsa, amma kafin ya karasa Baitul Muqaddis, Annabi Isa har ya gama sallah, shi ma yana Baitul Muqaddis. Kuma lokacin da ya Isra'i zuwa sama ta ɗaya, a nan ya haɗu da Annabi Adamu, sama ta biyu ya haɗu da Annabi Isa da Annabi Musa, Annabi Isa da Annabi Yahaya a sama ta biyu. A sama ta uku ya haɗu da Annabi Yusufa, a sama ta huɗu ya haɗu da Annabi Idris, a sama ta biyar ya haɗu da Annabi Haruna, a sama ta shida ya haɗu da Annabi Musa, a sama ta bakwai ya haɗu da Annabi Ibrahim. To saboda haka zan taƙaita ga malamai, ga malamai, ga wannan kuma za mu yi karatun haihuwa. Idan aka wannan to za mu dawo za mu yi karatun haihuwa insha Allah. Domin shi maulidi dama wannan abubuwan sifofi na abin nan, domin shi karatun haihuwa dama ita ce cikakkiyar sira ta haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To za mu ɗauki littafin Failul Ahmadi, za mu karanta Failul Ahmadi gaba ɗaya tun daga farkonsa har zuwa ƙarshen sa. Za mu karanta Failul Ahmadi insha Allah a wannan dare in Allah ya yi amince, Allah ya yarda. Saboda haka wannan shine kaɗan daga ciki, za mu taƙaita domin a ba sauran malamai dama su yi abin da suka abin nan. Saboda haka suka taba, sai mu dawo sai a cik a dora da karatun haihuwa insha Allah. Saboda haka Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kowa da bukatunsa da alkhairi Allah ka biya mana. Malam Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ja da rayuwa, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya yi wa zuriya albarka. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa sallallahu wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.